الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Jumadal Ula a Jumadal Akhira, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 11, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 35 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 417 daga farkon Alkur'ani. Darasin ƙarshe muna cikin aya ta 29, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراد منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
ومن يفعل ذلك
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Wannan ayo mun shiga cikin su a darasin ƙarshe, a inda Allah subhanahu wataala yake fuskantar da kira zuwa ga masu imani, wanda a ciki yake bayyana musu, ko bayan ya bayyana musu ayoyin da suka gabata wani sashi na abubuwa da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. A nan kuma sai Allah yake bayyana musu wani nau'i na haramcin, shine haramcin abin da yake da alaka da dukiya, taɓa dukiya ba bisa haƙƙi ba, ko sarrafa dukiya ba bisa haƙƙi ba, ko mallakar dukiya ba bisa haƙƙi ba, da kuma abin da yake da alaka da rayuka. Bayan a can baya ya bayyana musu waɗanda suka haramta ta fuskar auratayya da sauransu, matan da suka haramta, da kuma waɗanda suka halatta a aura. Ya kuma bayyana musu mazahir ɗin falalar Alƙur'ani, ko mazahir na falalar Allah subhanahu wata'ala da ya bayyana a cikin Alƙur'ani game da bayinsa, da kuma rahamarsa da jin kansa game da bayinsa. A nan sai ya kira su, ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kira ko a buɗe aya da irin wannan kira, kamar yadda muka sha faɗa a baya, yana nuni zuwa ga kulawa da abin da khitab ɗin ya zo da shi. Ana so ka mai da hankali, ka bayar da kulawa game da abin da ake kiran ka zuwa gare shi. Abin da yake nuna haka, saboda shi kira tambihi ne, da zarar an kira mutum to ana jan hankalinsa ne, ana ƙoƙarin jawo hankalinsa ne don a nuna masa muhimmancin abin da ake kiransa saboda shi. To kaga ya bambanta da kira ya zo da ya bambanta Da maganar da za ta zo haka kawai ba tare da kira ba, da kuma maganar da za ta biyo bayan kira, akwai bambanci. Sannan kuma kiran sai aka fuskantar da shi zuwa ga wata ta'ifa keɓantacciya wanda su ne muminai, ci ya ku waɗanda suka yi imani, wanda wannan yana fa'idantar da zaburarwa da kuma lazumtar abin da zai biyo bayan kiran, su lazumci wannan abin da ake kiransu saboda shi. Dalilin da yake nuna haka, sifata waɗanda aka kira da aka yi da kalmar imani, wani ana yin hakan ne don a zaburar da su zuwa ga kwatanta abin da imanin yake kiransu zuwa gare shi. An kira su muminai, kamar ana cewa in ku muminai ne da gaske to ku yi kaza ko kuma ku bar kaza. Sannan yana fa'idantar da cewa yin biyayya ga wannan abin da aka kira su saboda shi yana daga cikin manufofin imani, yana kuma hukunta sabawa abin da aka kira su saboda shi kuma alama ce ta tawayar imani. Wannan kira da Allah ya yi wa muminai, wajibi ne duk masu da'awar imani su mai da hankali zuwa ga wannan kira, san abin da kiran ya ƙunsa, su kalli abin da Allah subhanahu wataala yake ƙoƙarin fuskantar da su zuwa gare shi. Kamar yadda ya zo a hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa idza qala Allah ya ayyuhal ladhina amanu, idan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu a cikin Alqur'ani, ya ce far'aha sam'aka, ka karkatar da kunnanka zuwa ga wannan kiran. Fa imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu, ko dai ya zama sharri ne ake umurtan ku da shi ko ake umurtan ka da shi, ko kuma ya zama sharri ne ake haninka daga gare shi. Ɗayan biyu ne. Duk inda ka ji Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, to ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ne ake umurtan ka da shi, ko sharri ne ake ƙoƙarin haninka game da shi. Kowanne daga cikin biyun kuma abu ne mai muhimmanci. To sai Allah ya kira masu imani ya ce ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ɓanna. La da ta zo a nan da aka ce la ta'kulu nahiya ce, shi yasa fi'ilin ya zama majzum, alamar jazma ɗinsa an share nunun a ƙarshensa, ba a ce la ta'kuluna ba, sai aka ce la ta'kulu. Share nunun ɗin ya nuna fi'ilin majzum ne. Allah ya ce kada ku ci amwalakum, dukiyoyinku. Amwal shine ma tatamawwalunahu min qalilin aw kasir, abin da kuke mayar da shi ya zanto dukiya, sawa'un da yawa ne ko kaɗan ne, urud ne ko nuqud, wato urud ne kayan kasuwanci ne ko kuma a'a kuɗi ne tsaba, diyun ne ko a'yan, abubuwa ne na bashi ko kuma zallar kuɗi. Wa'innan abubuwan gaba ɗaya Allah ya hana wa'innan dukiyoyin da kuka da abubuwan da kuke mayar da su ya zama dukiya, ko mai yawa ce ko kaɗan, kayan kasuwanci ne ko tsabar kuɗi, bashi ne ko kuma kuɗi a hannu. Allah subhanahu wataala ce to wannan dukiyar kada ku ci ta a tsakaninku ta hanyar ɓanna. Da aka ce la ta'kulu, kada ku ci, abin da ake nufi da ci a nan shine mutlaqul akhzi, ana nufin karɓa kawai, mallakar da karɓar da kuma sarrafa ta ko ta wace hanya. Ma'ana kada ku sarrafa dukiyoyinku ta hanyar da Allah ya hana, ba dole sai ta hanyar ci ba. Dan kar wani ya ce to ai ni ba ci ne ba, sutura na saya ko gina na gida ko gida na gina ko mota na saya, ai ba ci ne ba. A'a, an keɓance ci da ambato saboda shi ne manufa mafi girma da ake da ita daga dukiya, ita ce buƙata mafi girma da ake da ita daga dukiya. Bukatar da ake da ita mafi girma daga dukiya shine ci. Sai in an tserewa baki ne sannan za a yi tunanin kaza, za a yi tunanin kaza. Shi yasa ake itilaƙin ci, amma ana amfanin sarrafa ta ta kowace hanya. A cikin faɗin Allah amwalakum, ishara ce zuwa ga cewa wannan dukiyar da Allah ya sa a hannunmu ni'ima ce da ta zo mana daga Allah. Sannan wajibi ne akan al'ummar musulmi gaba ɗayansu su tsare wannan dukiyar daga duk wani tasarrufi na ɓanna, tasarrufin da Allah ya hana, irin tasarrufin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wajibi ne su kiyaye wannan dukiyar, wannan ni'imar daga irin wannan tasarrufin.
Allah ya ce kada ku ci dukiyoyinku bainakum, a tsakankaninku. Da aka ce bainakum ay fit ta'amuli, a wajen ta'amuli, mu'amala tsakaninku. Domin cin dukiya dole ya kasance tsakankanin ɓangarori guda biyu ko abin da ya sama, shine za a ce cin dukiyarku a tsakaninku. Ana faɗar kalmar tsakani, to ko dai zama tsakanin mutum biyu, ko tsakanin ɓangarori guda biyu, ko tsakanin jama'a mai yawa. Duk in ka ana maganan tsakani, to ana maganan ɓangarori guda biyu ne, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. Amma idan dukiya ta mutum ɗaya ce, dukiyarka ce taka, baka mallakar ta tare da kowa, ba wani ɓangare da kuke da wake da wani haƙƙi a ciki, to kaga wannan ba za a kira shi bainakum, tunda abu ne naka. Amma tunda aka ce bainakum, tuna ana nufin wato a wajen mu'amala kenan. Kada ku ci dukiyoyinku bainakum ai fi hali ta'amulikum, a halin mu'amalarku. Mu'amala ce ta bashi, mu'amala ce ta ajiya, mu'amala ce ta kasuwanci, kowace irin mu'amala ce, to kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar da bata dace ba. A cikin faɗinsa bainakum akwai ishara zuwa ga musanyar dukiya da ake yi tsakanin ɗaiɗaiku da kuma tsakanin jama'u, wannan jama'a zuwa wannan jama'a. Dole ne ya kasance akan tushen gaskiya da adalci, kada ya kasance ta hanyar ɓanna ko zalunci. Abinda Allah ya yi na raba dukiyoyin zuwa ga dukkanku, aka ce la ta'kulu amwalakum bainakum, aka yi ta raba dukiyar zuwa ga jam'i, bai ce la ya'kulu ba'dukum mala ba'd ba, kada sashin ku ya ci dukiyar sashi, sai ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Malamai suka ce tambihi ne ala takafulul umma fi huquqiha wa masalihiha, kamar hannunka mai sanda ne, fadakarwa ce, tambihi ne Allah yake mana wajen haɗa kafaɗa da kafaɗa da al'umma ake so su yi a cikin haƙoƙinsu da maslahohinsu. Duk abin da yake haƙƙinku ne a tsakaninku, maslahohin rayuwarku ne, to ku riƙa ƙoƙarin haɗa kafaɗa don ganin inganta wannan haƙoƙin, don ganin kun inganta wa'annan haƙoƙin, don ganin cewa kuma kun inganta wa'annan maslahohin, kuma don ganin cewa wa'annan haƙoƙin sun isa zuwa ga wanda suka cancance shi. So ake ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku haɗa kafaɗa don ganin cewa duk abin da yake maslaha ne kun tabbatar da shi a tsakaninku, maslaha ce ta dukiya ko wani wannan, kuma duk wani haƙƙi a tabbatar ya isa zuwa ga mai shi. Kamar Allah yana cewa inna mala kulli wahidin minkum huwa malu ummatikum, dukiyar kowane mutum ɗaya daga cikinku to tamkar dukiyar al'umman ne gaba ɗaya. Yana idan ka halatta dukiyar wani ta hanyar ɓanna, to kamar ka halatta wa wani taka dukiyar ne shi ma ta hanyar ɓanna. Idan ka halatta dukiyar wani ta hanyar ɓanna, kake ganin ai ya halatta ka zalunci ne ko ka saci dukiyarsa, ko kuma ka yi masa algashu ko ka ha'ince shi ko ka yi kaza, kana ganin yin hakan ba matsala ba ne, to kamar kana ba da damar kai ma a yi maka haka kenan, kai ma wani ya zo ya ha'ince ka ko ya zo ya saci dukiyarka. Me yasa? Saboda shi almar'u yudalu kama yadinu, shi mutum ana saka masa ne kamar yadda ya aikata, yadda kai haka za a yi maka. In ka kiyaye dukiyar wani, baka zalunce shi ba, baka tauye masa haƙƙinsa ba, to kai ma sai a kiyaye maka naka haƙƙin. Wannan yana nuna mana cewa ashe shi ma'abuci dukiya wajibi ne a kan shi ya wato malalar da wannan dukiyar zuwa ga waɗanda suke da buƙatarta, ya bayar da ita, ya bayar da damar masu buƙatar wannan dukiyar su fa'idantu da ita, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar wani abu da ya kama da haka. Kamar yadda baya halatta ga mabukaci ya je ya taɓa dukiyarka bil batil, ta hanyar ɓanna, bai halatta ba. Ya je ya taɓa dukiyarka ta hanyar sata, bai halatta bai taɓa dukiyarka ta hanyar ƙwace. To haka kai ma baya halatta a matsayinka na ma'abucin dukiya ka yi masa rowa da wannan dukiyar, ka tauye duk wata hanya da zai amfana da ita. Shi yasa aka raba dukiyar zuwa gare mu gaba ɗaya don a nuna dukiyarka to tamkar ta al'umma ce, an baka ita ne don ta amfani al'umma gaba ɗaya.
Ba don ta amfane ka kai kaɗai ba, an baka ita ne don ta amfani al'umma. To ka ba wa al'umma dama su amfana, ko da ta hanyar ka buɗe hanyoyin kasuwanci ne, su zo su yi kasuwanci su amfana. Ka yi odar kayan da ba sa samun su a nan cikin sauƙi, ka kawo masa su a sauƙaƙe, ka taimake su da dukiyarka. Ko ta hanyar ka buɗe kamfani da za ka ɗauki ma'aikata su zo su yi aiki ƙarƙashinka, su ci abinci ƙarƙashinka, ka taimake su da dukiyarka. Kafin a zo ma kan maganan sadaka, zakka da sauransu. Kar wannan dukiyar ka mundile ta, ka je ka kai kwanta buloke, ana baka riba duk shekara ko duk wata, kana tara dukiyar riba. Ka taskace dukiya a kwant, ba wanda yake cin amfaninta. Wannan ba daidai ba ne. Ba ka fitar mata da zakka, ba ka taimakon bayan Allah da ita. Kamar yadda bai halatta wani ya zo ya sata ba, to kai ma bai halatta ka yi wa mutane ruwa da ita ba. Ba daidai ba ne. Shi yasa aka jingina dukiyar zuwa gare mu baki ɗaya, aka ce amwalakum, dukiyoyinku, bainakum bil batil. Lafazin al batil a lugar Larabci shine ash-shay'u da'i, ash-shay'u da'i usudan, abinda yake tozarta ya zama haka sagaga, shine ake cewa al batil, abinda ba wata manufa tare da shi, abinda yake alhalik alladhi ma fihi khair, halakakken abinda babu alkhairi tare da shi, shi ake cewa al-batil, abinda yake halakakke, lalatacce, tozartacce, wanda baya da wani alkhairi. Sai zama ismun ne li kulli tasarrufin la yubihuhu shar, suna ne ga dukkan wani tasarrufin da shari'a bata halatta shi ba. Duk wani tasarrufi da dukiya, ko duk wani tasarrufi ko da ba na dukiya bane, matukar shari'a bata yadda da shi ba, sunansa batil, ko ma wani irin tasarrufi ne. Amma abin da ake nufi da al-batil anan shine ma khalafa shar, abin da ya saba wa shari'a, li'anna ash-shar'a haqqun wa ma khalafahu batilun. Saboda duk abin da shari'a ta yadda da shi to ya zama gaskiya, abin da duk ya saba ma shari'a kuma ya zama batil. Kenan kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar da ya saba wa shari'a, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar da ya saba wa shari'a. Sai zama ma'anar ayar la ta'kulu amwalakum bainakum ala wajhin yukhalifu ash-shar'a, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta fuskan da ya saba ma shari'a, kamar ta hanyar riba, wannan ya saba wa shari'a, kamar ta hanyar alghashu ya saba wa shari'a, ta hanyar ƙarya da yaudara ya saba wa shari'a, ta hanyar tadlisi ya saba wa shari'a, ta hanyar caca ya saba wa shari'a, ta hanyar rashawa, ƙwace, sata, yaudara, zalunci da duk wani tasarrufi na haramun. Duk wannan cin dukiya ne bil batil. Allah ya ce ya ku masu imani, la yahillu lakum an ya'kula ba'dukum mala ba'din bi tariqatin batila la yuqirruha ash-shar. Baya halatta gare ku, ya ku masu imani, sashin ku ya ci dukiyar sashi ta hanyar banna, hanyar da shari'a bata tabbatar da ita ba, hanyar da addini bai yarda da ita ba. Kamar yadda baya halatta a gare ku ku yi tasarrufi a cikin wa'annan dukiyoyin da kuka mallaka, tasarrufin da shari'a ta hana. Ko da dukiyarka ce kai kadai kuma kake so ka ci wannan dukiyar ka sarrafa ta, to ba a yadda ka sarrafa ta ba ta hanyar da ta saba ma shari'a, ko da ba tsakaninka da wani bane. Ta hanyar misali ka kashe dukiyar ta hanyar saban Allah, shari'a ta hana wannan. Kuma abu ne da ya saba wa ɗabi'a ta addini, abu ne da ya saba wa ɗabi'a ta imani, ka ɗauki dukiyarka ka sa ta a hanyar da ya saba ma shari'a. Irin masu kashe dukiya ɗin nan ta hanyar ɓanna, ta hanyar baɗala, ta hanyar taimakawa ayyukan saɓo. Mutum ya kashe dukiyarsa ya sha giya, ko ya gina gidan giya, ko ya gina gidan caca, ko ya gina gidan zina, ko ya gina gidan rawa, ko ya riƙa taimakawa maɓannata da 'yan ta'adda da dukiyarsa da sauran abubuwa irin wannan. Duk wannan wato sarrafa dukiya ne ta hanyar ɓanna. A nan muna fahimtar ashe manufar imani shine mutum ya ƙaurace wa cin dukiya ta hanyar ɓanna. Wannan yana daga cikin manufofin imani, shi yasa aka kira masu imani a lokacin da za a bayar da umarnin ko lokacin da za a yi hanin, saboda Allah ya fuskantar da kiran ne zuwa ga masu imani. Ashe ƙaurace wa cin haram, gujewa cin haram, gujewa cin dukiyar wani ta hanyar ɓanna yana daga cikin manufar imani. Cin dukiyar haram alama ce ta raunin imani. Mutum ya ci dukiyar haram, Ko dukiya ta hanyar zalunci, irin masu cin bashi ba sa biya, musamman mata. In ta karɓi bashi kamar an ba rijiya gaba dubu, ba za ta bayar ba. In an kai mata ajiya ta cinye, ta ɗora adashi, da an fara kwashe zubin farko, zubi na biyu kaza, ta kwashe ta cinye. Mata suna nan da yawa suna da wannan matsalolin. Wata bashin da yake gindinta in aka lissafa abin sai ya baka tsoro. To haka cikin maza akwai masu irin wannan, wanda suke auren matan da suka fi ƙarfinsu. Matar ta sa su cin bashi, sai an canza mata mota, sai an canza mata kayan ɗaki, sai an canza mata kaza, ko ya je ya ciwo bashin banki ya ta biyar riba, haramun ne, ko kuma ya zo ya ta cin bashin mutane baya biya. To kaga wannan duk alamomi ne na raunin imani. In mutum yana da imani tare da shi, yana da cikakken imani, to zai gujewa duk wata dukiya ta haram, don guba ce kai, illar ta yafi guba. Gara ka sha guba yafi maka sauƙi da ka ci dukiyar haram. Gubar matuƙar ba kai ne ka ɗauke ta da kanka ka sha ba, ka san guba ce, wanda shine laifi. Amma dai wani ya baka guba ka sha ya fi maka sauƙi akan ka ɗauki dukiyar haram ka ci. Don guba in ka sha ta iyakaci ta kashe ka kai kaɗai ko? Yawa shikenan ka mutu. Iyakaci ƙarshe dai a ce ka mutu. To in ka mutu da imani kaga shikenan. Amma kana iya cin dukiyar haram. Wannan dukiyar haram tasirin ta yi shekaru aro-aro a cikin al'umma. Kawai ta hanyar wannan dukiyar haram ka haifi ɗa, wannan abincin da ka ci a sarrafa shi ya zama maniyin da za ka sadu da iyalinka. Wannan sinadarin maniyin da asalinsa daga dukiyar haram ne, ka haifi ɗa da shi ya zane wa mutane annoba a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sannan akwai nuna haramcin ta'amuli duk wata mu'amala da shari'a ta haramta, ko da da yardan ɓangarorin guda biyu ne. Duk wani ta'amuli da shari'a ta haramta, to haramun ne mu gudanar da shi a tsakaninmu, ko da mun yarda ne, wannan ya yarda, wannan ya yarda. Karka ba yarda ake duba ba, ya halatta ko bai halatta ba. Domin duk wani ta'amuli da shari'a ta haramta, to cin dukiya ƙarƙashinsa cin dukiya ne bil batil. Kenan ko da ɓangarorin guda biyu sun yarda, wannan ba zai halatta me wannan dukiyar ba. Misali riba, wanda zai je ya ciyo riba da yardan bankin shi ma da yardarsa, wannan yardar a tsakaninku baya halatta wannan dukiyar. Mun fahimta? Baya halattawa. Ka ba da cin hanci dan a sake ka, ka yarda ka bayar, shi ma ya yarda ya karɓa a sasanta, baya halatta wannan dukiyar dan ka yarda na yarda. In dai ta'amulin ko mu'amalar haramun ce a shari'a, to ko da ɓangarorin guda biyu sun yarda wa juna, baya halattawa. Dole mu fahimci wannan. Allah ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa idan ta kasance kasuwanci ne bisa ga yarjejeniya a tsakaninku. Illa ɗin nan adatu istisna'in ce, amma abin da ake nufi da ita a nan al-istidrak, ma'ana lakin in kanat tijaratun aw tijaratan. Da akwai malaman, akwai wanda sun karanta da tijaratun, akwai wanda sun karanta da tijaratan tsakanin makaranta. Sai fa idan ya kasance tijaratan kamar da ya zo a cikin wannan kira'ar, bainakum a tsakaninku, ku gudanar da ita an taradin minkum, bisa ga yarjejeniya tsakaninku, to wannan babu laifi. Ka sayo abu jika 10, ka sayar da shi jika 15, wataƙila ma ya san 10 ka sayo shi, kuma amma ya yadda ya saye shi 15 ya baka riban jika 5, ko ya yadda ya saye shi 12 ya baka riban jika 2, ya yadda ka yarda, to wannan ba laifi inda ta hanyar kasuwanci. Muka ce wannan illa ɗin adat ce ta istisna'i, amma istisna'i ne munqati wanda yake zuwa da ma'anar lakin. Al-istisna'ul munqati shine an yakuna al-mustasna min ghairi jinsin mustasna minhu, wanda mustasna din zai zama ba daga jinsin mustasna minhu ba, to wannan shi ake kira munqati. Saboda tijara an taradin minna, kasuwanci da muka yi bisa yarjejeniya tsakaninmu, kaga laysat aklan bil batil, wannan ba ci ba ne ta hanyar banna da Allah ya ce la takulu amwalakum bainakum bil batil, ba ci ba ne ta hanyar banna.
Shi aklun ne bi haqq, shi yasa istisna suka ce munqati ne a nan, ba muttasil ba ne. Da Allah ya ce illa an takuna tijaratan, sai fa idan ya kasance kasuwanci da qira'a biyu malamai suka yi. Akwai qira'ar Asim da Hamza da Kisa'i sun karanta da nasaba kamar da muka karanta a nan, illa an takuna tijaratan. Sauran qurra su kuma sun karanta da rufu'a, illa an takuna tijaratun da rufu'a. Wanda suka karanta da rufu'a babu iskali, sai ya zamo a ma'anansa illa an tahdusa tijaratun bainakum, sai fa idan kasuwanci ne ya faru a tsakaninku, sai zama kana a nan tamma ce ba naqisa bace, kana ce tamma, kana din ba naqisa bace. Amma a qira'ar nasaba illa an takuna tijaratan, kana a nan naqisa ce, tijaratan ɗin nan khabaru kana ne, ism ɗinta sai ya zanto mustatir ne, taqdir ɗinsa hiya, ma'ana al'akl kenan, sai zama taqdir ɗinsa al'akl wanda muka samo daga kalmar la ta'kulu. Kenan illa an takuna an takuna al'akl kenan, tijaratan shi sai zama shine ismu kana. Amma iskalin da za mu samu idan muka kaddara al'akl, al'akl ɗin muzakkar ne, ita kuma tijara ɗin mu'annas ne, to kaga a nan ma'anan ba za ta miƙe ba. Illa an takuna al-akla, illa an takuna al-aklu tijaratan, sai fa idan ta kasance cin kasuwanci ne, al-aklu muzakkar ne, sai zama ba zai ba da ma'ana mai daɗi da muke so ba. Shin yayi daidai in an yi haka muka kaddara al-aklu a nan, mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba? Malamai suka ce akwai fa'ida da malamai suke bayarwa a irin wannan tarkibin. Idan damiri ko ismul ishara ya zo a tsakankanin sunaye guda biyu, da muzakkar da mu'annas, sunan farko ya zama muzakkar, na biyu ya zama mu'annas, ko na farkon ne mu'annas, na biyu muzakkar, to sai aka samu damiri ko ismul ishara ya zo a tsakankaninsu, to ya halatta wannan ismul ishara din ko wannan damirin mu mai da shi muzakkar in mun ga dama, kuma ya halatta mu mai da shi mu'annas in mun ga dama. Za mu mayar da shi muzakkar ta hanyar lura da sunan da ya wuce a baya, ko mu mayar da shi mu'annas ta hanyar abin da zai sunan da zai zo a gaba. Kenan ko mu lura da baya ko mu lura da gaba, babu laifi. To a nan idan muka lura, an lura da sunan da zai zo a gaba ne. Ma'ana illa an takuna tijaratu allati ta'kuluna biha al-amwala tijaratan an taradin minkum, sai fa idan ta kasance kasuwancin nan da za ku ci dukiyoyin da ita kasuwanci ne bisa yarjejeniya a tsakaninku. Yana al'aklu a nan mun kira shi muzakkar lura da abin nan, illa an ta damirin na hiya wanda za mu kaddara, mun ambace shi saboda lura da abin da zai zo gaba wanda shine tijara. Shafa idan ta kasance tijaratan, ta kasance kasuwanci ne, da hiya din in muka lura da tijara sai mu mai da shi hiya, in kuma muka lura da al'akulu sai mu mai da shi huwa, duka babu matsala. Illa an takuna ta'un ko tijara, nan mun lura da tijara, kuma ce illa an yakuna sai zama al'akli kenan, duk muna iya faɗa da larabci babu matsala. Lafazin at-tijara shine at-tabadul bainan nasi min ajli ar-ribhi, shine musanya a tsakanin mutane ta dalilin riba. Mu riƙa tabaduli tsakaninmu, ka ba da kaza ka karɓi kaza a tsakankaninmu, amma dan samun riba, shi ake kira kasuwanci. Shi yasa malaman fiqh suke kiran urudu tijara, kayan kasuwanci, kayan da ake sayowa ana sayarwa dan samun riba, ake ce musu urudu tijara. Amma abin da za a yi kyauta da shi ko a bayar da shi aro ko a bayar da shi jingina, waɗannan tabadul ne, amma ba a ce masa tijara. Tabaduli ne, amma ba a ce masa tijara. Haka abin da mutum zai saye saboda ya biya wa kansa buƙata, abin da ka saye don biyan bukatarka, abincin gida da ka sayo ko mota da ka saye don ka riƙa hawa, wanda ba a ce masa tijara, domin mutum bai saya don riba ba.
In ka sayi mota wadda za ka riƙa hawa, ba don riba ka saye ta ba. In ka sayo abincin da iyalinka za su ci, ba don riba ka sayi abincin ba. Wannan ba a ce masa tijara. An gane? To idan mun fassara tijara da shi ne at-tabadulu bainan nasi min ajli ribhi, to dan iskalin da za mu samu a nan, idan ya kasance mu'amala ta mutane ko da mutane suke yi tsakaninsu mu'amala ce da take da yawa, ciki akwai kasuwanci, akwai kuma sauran mu'amaloli wanda ba na kasuwanci ba, irin mu'amala ta bashi, mu'amala ta jingina, mu'amala ta aro da sauransu. To me yasa aka keɓance tijara da ambato maimakon a ambace shi a dunkule, ya zama har irin su mu'amala na aro sun shigo ciki, mu'amala ta jingina ta shigo ciki, mu'amala ta bashi ta shigo ciki, a faɗi lafazin da zai ƙunshi wa'innan gaba ɗaya? Amma sai aka keɓance tijara da ambato, wadda ita kuma tana kalmar tijara tana wakiltar wani ɓangare ne na mu'amala, wanda shine musanya wadda ake neman riba a ciki. Me yasa ba ambaci lafazi gamamme ba? Malamai suka ce an yi haka ne saboda mu'amala da ake yin ta ba da nufin kasuwanci, wato mu'amala da ake yi da nufin kasuwanci zaka ga shine galibin abin da yafi yawan faruwa, kuma shine abin da aka fi samun jayayya a tsakankanin mutane, shine abin da ya fi jawo jayayya. Mu'amala da ake yi ta kasuwanci irin na neman riba, an fi samun ƙiyayya, an fi samun saɓani a tsakankani. Amma sauran mu'amaloli kamar mu'amalan kyauta, ko irin mu'amalar da mutum zai da daɗin ransa, ya yi abin ne bisa daɗin rai, kamar kyauta, duk wanda zai yi kyauta da daɗin rai zai yi, ba za a zo kuma daga baya a samu jayayya ba tsakanin wanda ya kyauta da wanda aka ba kyauta. Haka wanda zai bayar da aro ya ƙare aiki ya maido, shi ma galibi ba a samun jayayya. Haka jingina, ɓangaren jingina, haka abin da mutum zai saye na buƙatar kansa a gida, abincin gida da kaza, ba a samun wani jayayya da ƙiyayya, domin wani abu ne da mutum ya yi don tunkuɗe wa kansa buƙata ko don tunkuɗe wa kansa larura, ba don neman riba ba. To sai aka keɓance mu'amala da ake yi don neman riba da ambato, saboda shi ne abin da ya fi faruwa galibi. A nan sai mu fahimci cewa akwai halaccin kasuwanci a shari'armu na musulunci. Ma'ana shari'ar musulunci ta halatta kasuwanci, domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da kasuwancin a cikin wannan ayar, ya ce illa an takuna tijaratan, sai fa idan mu'amalar ta dukiya ta kasance kasuwanci ne. Zahirin ayar kuma yana nufin umumi. Muka kalli zahirin ayar, yana nufin gamammen kasuwanci, yana nufin, ko kuma in ce zahirin umarnin umarni ne am, sai fa idan ya kasance kasuwanci ne, to an bayar da dama kowa da kowa ya yi. An gane, an bayar da damar kowa ya yi wannan, shari'a ba ta hana ba. Da haka kasuwanci ja'iz ne a wajen mutum mai daraja, ja'iz ne a wajen mutum wanda shi ma kuma ba ma wani mai daraja ba. Ma'ana abin nan, sarki ya halatta ya kasuwanci, gwamnati ya halatta ya kasuwanci, mai kuɗi ya halatta ya yi kasuwanci, talaka ya halatta ya kasuwanci, annabawa ma suna kasuwanci, ko annabawa ma 'yan kasuwa da yawancinsu. To haka kuma waɗanda suke ba ma wani masu daraja a cikin mutane ba, duk kasuwanci halal ne a tsakaninsu, kowa ya yi da abin da yake iyawa, ba a aibata wa mutum don ya yi kasuwanci. Da haka dan an ga malami ya zama hamshakin ɗan kasuwa, dan kar in zama ɗan kasuwa kuma a yi ta kallo na, a yi ta cewa kaza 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 kaza. Dan an ga malami ya zama hamshakin ɗan kasuwa, wannan ba abin a soke shi ba ne, matuƙar bai rabu da malantar ba, yana gudanar da malantarsa yadda aka saba. To dan yayi kasuwanci, wannan abin a yaba masa nema, da wannan ne zai rufa ma kansa asiri, wannan ne zai samu tamkini da zai yi da'awar ma yadda ya kamata. Shi yasa Allah ya fuskantar da umarnin zuwa ga muminai, ya fuskantar da umarni zuwa ga muminai. Sannan a wajen sallar juma'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace idan har kun gama sallar juma'a, to ku watsu a ban ƙasa, ku nema daga falalar Allah, ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Lokacin da Allah ya umarce mu da neman arziki bayan mun gama sallar juma'a, sai ya tunatar da mu, amma fa kar mu manta ambaton Allah, kar mu manta zikiri.
Mu je kasuwa kasuwa, mai gona ya koma gona, mai kiwo ya koma wajen kiwonsa, amma kar ku manta da ambaton Allah. Wazkurullaha kasiran, ku tuna Allah da yawa, ku ambaci Allah da yawa, kada ku manta Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Kidan kasuwanci ja'iz ne, ba a aibata wa mutum dan ya zama ɗan kasuwa, komai girmansa, komai mukaminsa. Ana ambatowa a tarihi, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da aka ɗora shi khalifanci, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai aka ga ya sauka kasuwa, ya kasa kayan kasuwancinsa. Suka zo suka ce, yaya za ka zo ka kama kasuwanci bayan kai ne khalifa, duka nauyin al'umma yana kanka? Wa zai je mana shari'a, yayi kaza, yayi kaza? Yace musu, la budda min zalika, ai wannan dole ne, ai ba makawa sai an yi kasuwanci. Wa zai riƙe iyalin, wa zai yi kaza, wa zai yi kaza? Shine sahabbai suka zo suka zauna suka yi shawara, fa darabu lahu nasiban muayyanan min baitil mali bi qadri kifayatihi radiyallahu anhu. To sai suka yanka masa salar ayyananne daga baitul mali da gwargwadon abin da zai ishe shi da iyalinsa. Kun fahimta? Dan a hana shi zuwa kasuwa, zai ya zauna ya kula da abin nan al'ummar da suke karkashinsa. Kasuwancin da shari'a take zargi shi da kasuwancin da ya toshe mai yin sa daga ambaton Allah. Shi yasa Allah ya yabi mazajen da suke yin kasuwanci amma kasuwancin baya shagaltar da su daga ambaton Allah. Kasuwancin baya shagaltar da su daga ambaton Allah, baya shagaltar da su daga sallah, baya shagaltar da su daga zakka. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mazaje ne wanda kasuwanci ko cinikayya baya shagaltar da su daga ambaton Allah, baya shagaltar da su daga tsayar da sallah. Don haka kasuwancin da yake zama abun zargi shine kasuwancin da zai hana wa mutum ambaton Allah, ya hana wa mutum sallah, ya hana wa mutum ibada. Wasu daga cikin malamai suka ce hadda kasuwancin da ake nufin duniya da shi abun zargi ne, ya zama manufar ɗan kasuwar duniya. An gane ko? Kawai manufarsa shine so ke tara duniya, ya shahara a duniya, ya zama hamshaki a garinsu ko a ƙasarsu ko a yankinsu ko a nahiyarsu ko a duniya gaba ɗaya. Duniya ita ce abin da yake nufi da wannan kasuwancin nashi, to shi ma abin zargi ne. Domin duk wanda ya zama wannan ita ce niyyarsa, to irin wannan kasuwancin yana toshe shi daga ambaton Allah. In dai wannan ita ce niyyarka, duniya ce manufarka da kasuwancin da kake yi, to wannan kasuwancin dole sai ya hana ka zikiri. Yasa idan ka ga mutum yana da abin nan tajashu'i da tsananin kwaɗayi da rowa a cikin sha'anin kasuwanci, wannan kasuwancin nashi ba abin yabo ba ne, abin zargi ne. Domin ana ji masa tsoro ya zama wannan kasuwancin da yake yi to zai zama a kan hisabin addininsa ne. Domin yana yin wannan kasuwancin ne ta hanyar watsi da addini. Kamar da 'yan kasuwa suke a yanzu, za ga waɗansu ba su damu da addini ba, waɗansu ba su damu da neman ilimi ba. Ci kasuwanci ya hana shi karatu, ba ilimi. Alhali kasuwanci ma yana buƙatar ilimi, amma da jahilci yake yinsa. Ga kasuwancin nashi akwai riba a ciki, akwai algashu a ciki, akwai kaza, duk bai sani ba. Wani ma ya sani amma raunin imani ba zai iya dainawa ba, saboda duniya yake nufi da wannan kasuwancin. Amma in dai kana yin kasuwanci ne da kyakkyawan niyya don ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa kan na kusa da kai asiri, ka taimaki kanka da iyalinka, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki addininka, to wannan kasuwancin bai zama abun zargi matuƙar bai kange ka daga bin Allah da bautar Allah ba. Sannan Allah ya ce an taradin minkum, sai fa idan kasuwanci ne wanda kuke yin sa bisa yarjejeniya a tsakaninku. Aljar wal majrur annan muta'alliq ne bi mahzuf, za mu kaddara shi da sadiratun an taradin minkum, illa an takuna tijaratan sadiratan an taradin minkum, sai fa idan kasuwanci ce wadda ta bujuro daga yarjejeniya tsakaninku, ko kuma hasilatun ko hasilatan an taradin minkum. Taradin a nan siga ce ta tafa'ul, Siga ce ta tafa'uli, wato ɓangarori guda biyu kenan. Abin da ake nufi, sai fa idan kasuwanci ne da kuka yi shi bisa yarjejeniya a tsakaninku ko ɓangarorin guda biyu, tsakanin mai karɓa da mai bayarwa. Mai karɓa ya yarda, mai bayarwa ya yarda. Yardar ba a ayyana ta wace hanya za ta zamo ba, sai ta hanyar ka ce na yarda, na sallama, na saya, dole sai an faɗa. Ko kuma in kun yi wani abu da yake sananne a wajen ku ya wadatar. Wannan na biyun shine mafi ƙarfi. Ba dole sai ka ce na saya, na sayar ba. In dai har ya karɓi kuɗin ya ba da kayan, shikenan. An gane ko? Wannan karɓar kuɗin da ya yi ya ba da kaya, me yake nufi? Ya yarda. Shi wancan da ya karɓi kayan, me yake nufi? Ya yarda. Inda bai yarda ba zai karɓi kayan? Shi wannan da ya karɓi kuɗin, inda bai yarda ba zai karɓi kuɗin? Wannan kaɗai ko ba a yi magana ba, kasuwancin ya kullu. Da haka kasuwanci yana kulluwa ta hanyar magana, yana kulluwa kuma a aikace. Babu laifi a aikace. Sannan kuma akwai abin da suke kira wato khiyarul majlis. Wannan yarjejeniyar ana iya warware ta matuƙar ba a rabu ba. Za ka iya yarda, daga baya ka ce ka fasa, kana da wannan damar matuƙar ba ku rabu da juna ba. Majalisin nan da aka yi cinikin aka kare, kuna nan tare, daga baya kana iya fasawa, kana da zaɓi, shi ma yana da zaɓin ya ce ya fasa. Ana kiransa khiyarul majlis, da Malikiya ba su yarda da shi ba, amma dai akwai shi, akwai khiyarul majlis. Amma in kuka rabu da juna, to babu wannan khiyar din, sai dai idan iqala za a yi kawai. Ya dawo da kayan, ka tausaya masa, ka karɓi kuɗin ka, ka bashi kayansa, ko kuma shi ya fasa sayarwa, ya karɓi kayansa ya baka kuɗinka. Ya zama kai ne ka yarda kai masa iqala, to wannan kuma abu ne mai kyau a musulunci. Faɗin Allah ta'ala da ya ce an taradin minkum, ma'ana sadirin minkum, kasuwancin da ya faru bisa yarjejeniya da ta faru a tsakaninku, ku masu mu'amala da juna, ku masu mu'amala da mai saye da maiwa da mai sayarwa. Da a ce za ka zo ka yi ciniki da ɗa, ɗa bai sallama ba, sai ka zagaya gurin ubansa, sai ubansa ya ce ya sallama, cinikin yayi? Ha? Yayi? Bai yi ba. Dan an taradin minkum aka ce, shi kuma uba ba minkum ba ne, ko yana cikin ku? Ciniki da kai da mai saye, kai ɗa da kai mai saye, tsakaninku ne, minkum tsakaninku. Shi wancan min ghairikum ne, baya cikin ku. Idan ka zagaya uban ya ce kai je ka an sallama, to bai sallama ba sai idan ɗan ya tabbatar. Idan bai tabbatar ba, to bai sallamu ba. Ko kuma shi uba ya ƙi sallamawa, sai ka kewaya wajen ɗa, sai ɗa ya sallama. Duk wannan kasuwancin bai ba a yarda da yardar uba, a lura da yardan uba matuƙar mai kayan, inda kayan na ɗan ne, mallakar ɗan ne, to ba a yarda, ba a lura da yardar uban. Haka idan kayan na uban ne, to ba a lura da yardar ɗa. Idan kaya na mata ne, to ba a lura da yardar miji. Idan kaya na miji ne, ba a yarda, ba a lura da yardar mata, sai idan mai kayan ya yarda. An taradin minkum. Kaga a nan an sa sharaɗin ar-rida fil uqudi wal mu'amalat. Dole sai an sa sharaɗi na yarda a cikin al'uqud, duk wata mu'amala da za a kulla cinikayya, ko kuma duk wata mu'amala da take shiga cikin al'uqud, irin su auratayya, irin su kaza, irin su kaza, duk ana buƙatar yarda a tsakani ta ɓangarorin guda biyu. Saboda faɗin Allah ta'ala, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai dai malamai suna cewa idan yardar an yi ta kafin kulluwar cinikin, to wannan ciniki ne ingantacce. Amma idan yardar ta biyo bayan kulluwar cinikin ne fa, shin cinikin ya kullu ko bai kullu ba? Sai suka yi saɓani. Yardar da take biyo bayan ciniki, irin wanda na ba da misali ɗazu, ku yi ciniki da ɗa, ɗan bai sallama ba, sai ka kewaya sai uban ya sallama. To da uban ya sallama, sai aka dawo wajen ɗan, sai ce to tunda baba ya ce, tunda baba ya sallama, aje ni ma na yarda. Kasuwancin yayi ko bai ba? Bisa magana mafi ƙarfi yayi.
Amma akwai malaman da suka ce bai yi ba, sai an yi sabo, sai an kulla sabo. Amma bisa magana mafi ƙarfi, yardan nan dai an same ta daga wa? Daga mai cinikin. Minkum din ya zo, uba ya sallama, da aka zo wajen ɗa, in ya ce bai yarda ba to bai sallamu ba. Amma idan ɗan ya ce to tunda baba ya sallama babu laifi, shikenan, to kasuwancin yayi. An gane ko? Duk da yardar ta biyo bayan cinikin ne, amma kuma an yarda da ita saboda mai an samu dai abin da ake da buƙata, wanda shine ar-rida din, ar-rida min at-tarafaini, yarda tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Domin idan muka kalli umumin faɗin Allah illa an takuna tijaratan an taradin minkum, za mu ci kasuwanci ya kullu, saboda tijara din ta zamo an samu yarjejeniya ta ɓangarorin guda biyu. Wannan shine magana mafi ƙarfi. To zahirin faɗin Allah ta'ala da ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa idan kasuwanci ne da kuka yi shi bisa yarjejeniya daga gare ku, wannan yana fa'idantar da halaccin dukkanin nau'ukan kasuwanci. Kowane nau'in kasuwanci ya halatta, shi ne abin da muke fa'idantuwa da shi ana matuƙar an samu yarjejeniya tsakankanin mai ciniki da mai saya, matuƙar an samu yarjejeniya. Wanda shi ne abin da muke fahimta a zahirin ayar. To amma wannan zahirin ba shi ake nufi ba. Az-zahiru huna ghairu murad, zahirin ba shi shari'a take. Me yasa? Don mai shar'antawa ya haramta wasu nau'uka na kasuwanci ayyanannu, ko da ko an samu yarjejeniya tsakanin mai saye da mai sayarwa. Misali kasuwancin giya tsakanin mai saye da mai sayarwa, tijara ce ko ba tijara ba ce? Tijara ce, tun daga shi dai an samu abin da ake yi, tabadulin ya faru na dukiya da ake neman riba, sharaɗin ya cika, ya zama tijara. Sannan kuma an samu taradi ɗin, ka yarda da mai saye da mai sayarwa, amma kasuwancin bai halatta ba saboda an samu wasu dalilai da suka zo da haramcin kasuwancin giya. To haka kasuwancin dabba matacciya, ka je ka yanko mushe kana ba mutane, ko kasuwancin alade, ko kuma bai'ul gharar. Bai'ul gharar, cinikin da yake akwai garari a ciki, ba tabbas a cikinsa, ko kuma sayar da bawan da ya guji ubangidansa, ko sayar da raƙuman da ya guji mai shi. Raƙuman ka ne ya gudu, an ba zama nema, an gaji, an rasa inda ya yi, saboda ce ka sayar mun da shi, ni kuma zan tafi nema. Ya ce to shikenan ba matsala, sai su yi ciniki, ya sayar masa, shi kuma ya tafi neman raƙumin. Ba a yadda da wannan ba. Ko kaga kifi a cikin ruwa, ce to nawa ka sayi kilo 5 da kifi, ba a kamo ba, ce na sayi kilo 5 kaza. An gama ciniki, ya bashi kuɗi sa aljihu, sannan ya shiga ruwa neman kifin. Ai babu tabbas za a kama. To kaga wannan akwai gharar a ciki. Duk irin wannan cinikin shari'a ta hana, da sauran cinikayya da yawa wanda muka sani wanda shari'a ta hana, wanda duka za mu ware su gefe, ba za su shiga cikin wannan zahirin da muka fahimta a nan ba. Allah ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa idan ya kasance kasuwanci ne bisa yarjejeniya tsakaninku. Yace wala taqtulu anfusakum, kuma kada ku kashe kawukanku. Kisa abu ne sananne, shine izhaqun nafs, shine wato raba gangar jiki da rai. Sai dai anfusukum a nan abin da ake nufi da shi, shin ana nufin ranka kai, kar ka kashe kanka ta hanyar mutum ya je ya sha guba ko wani abu ya kashe kansa ake nufi, ko ana nufin kar ya kashe dan uwansa, amma sai aka yi ta'abirin ran dan uwansa a matsayin ransa ne shi ma, kamar yadda Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku yi gigarar kawunanku. Mutum yana gigaran kansa ne? Ka taɓa ganin mutum da zai zauna yana yi yana cin naman kansa? Yana faruwa? Kuma da amsa mana, baya faruwa. Ka zauna kana gigaran kanka da mutane, sai dai wani ya yi mai ya yi gigaran ka, ya zo ya zauna, ai wanan nan kaza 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 ne, wanda shine gigara. Amma Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku yi gigaran kawunan ku, kada ka zauna kuna aibata kawukanku. Me ake nufi? Kada ku yi gigaran junanku, domin al'insanu la yalmazu nafsahu.
Al-insanu la yalmizu nafsahu, innama yalmizu ghayrahu. Dan adam yana gigaran waninsa ne ba kansa ba. Idan haka dai malamai suka ce ayar za ta iya kunsar duka biyu, tunda ba sa cin karo da juna. Wala taqtulu anfusakum, ma'ana kar ka kashe kanka kuma kada ka kashe waninka. Za ta ɗauka ko ba za ta ɗauka ba? Za ta ɗauka, ba cin karo. Kar ka kashe kanka kuma kar ka kashe waninka. Idan ana nufin la taqtulu anfusakum antum, to kaga babu iskali. In ana nufin kada ku kashe kanku ku, to sai ba wani iskali. Amma idan ana nufin kar ku kashe waninku, to me yasa aka yi ta'abirin waninka da kai, aka ce ma waninka kai? Me yasa? Kika ce an yi ta'abirin waninka da kai domin almu'min ma'a akhihi kal jasadil wahidi, shi mumini tare da dan uwansa kamar gangar jiki ɗaya ne. Annabi ya faɗa, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Idan wani ɓangare na jikinsa ya kamu da cuta, to sauran gangar jikinsa ya kamu da zazzaɓi, ya kamu da rashin bacci. To haka mumine suke. Wannan shine kamala ta imani. Duk lokacin da aka taɓa wani mumini, ka ji kamar kai aka taɓa. To shi yasa sai aka yi ta'abirin ɗan uwanka mumini da kanka. Lokacin da ka cutar da shi, to kamar kanka kake cutarwa. Yasa aka ce Allah subhanahu wataala ce wala taqtulu anfusakum. Sannan ta'abiri da aka yi wa ɗan uwanka, aka ambaci ɗan uwanka da kai, aka ambace ka kai, ana nufin ɗan uwanka, suka ce akwai zaburarwa a ciki. Akwai zaburarwa, kamar ana nuna maka cewa shi ɗan uwan nan naka kamar kai ne, kamar ana zaburar da kai ne, to ka nisanci duk wani abu da zai cutar da shi, da duk abin da zaka yi da zai, duk wani abu da zaka yi wanda zai cutar da shi, kamar kanka kake cutarwa. Tausaya masa, domin in ka tausaya masa kanka ka tausayawa. Wannan zai zaburar da mutane wajen su tausaya wa junansu, su kiyaye zubar da jinin junansu da sauransu. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin wala taqtulu anfusakum ana nufin bi akli ba'dikum amwali ba'd, kar ku kashe kawunan ku ta hanyar sashin ku ya ci dukiyar sashi, wa birtikabikum lil ma'asi allati naha Allahu anha, kar ku kashe kawunan ku ta hanyar aikata sabo da Allah ya hana. Suka ce fa inna zalika yu'addi ila ifsadi amrikum, cin dukiyar ku tsakaninku ko aikata abubuwa na saban Allah yana bayuwa zuwa ga lalata al'amarinku, yana bayuwa zuwa ga tafiyar da kwarjininku, yana bayuwa zuwa ga ɗaiɗaicewarku. Babu abin da yake kashe al'ummomi, babu abin da yake lalata al'ummomi ya kashe su su mutu warwas, sai a lokacin da aka ce kwarjininsu ya riga ya tafi. Da zarar an ce wani al'ummar ba su da wani kwarjini, ba su da wani kima, ba a ganin girmansu ko kimansu ko darajarsu, ba wani da yake jin tsoronsu ko shayensu, to wannan al'ummar tamkar ta mutu ne. Mun gane? To me zai janyo kimar musulmi ta zube, ya zama ba su da kwarjini, sun ɗaiɗauke ɗaiɗaice, ba su da haɗin kai? Abin da yake janyo wannan idan suna cin dukiyansu tsakaninsu ta hanyar ɓanna. Abin da yake janyo wannan idan suna aikata saɓon Allah da Allah ya hana, to wanda zai ɗaiɗaita tsakaninsu, ya sa kuma kwarjininsu gaba ɗaya ya tafi, sai zama ba su da wani kima, ba su da wani kwarjini a idan sauran al'ummomi wanda ba su ba. To sai zama wannan al'ummar tamkar matacciya. Ibn Kasir ya tafi akan wannan fahimtar, ya ce wala taqtulu anfusakum ay birtikabi maharimillah wa ta'ati ma'asihi wa akli amwalikum bainakum bil batil. Kar ku kashe kawunanku, ma'ana ta hanyar aikata abubuwa da Allah ya haramta, da kuma zakewa abubuwa na saban Allah, da kuma cin dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar banna. Wannan kisan kai ne wanda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku da kanku cikin hallaka. Sahabbai suka fassara ta da ana nufin ta hanyar kame dukiya da kin infaki da ciyarwa da kaza da kaza. To amma dai malamai suka ce jumlar mai daraja ta tanawalu kulla hadhihi al-ittijahat, jumlar tana kunsar duk wa'annan hanyoyin gaba ɗaya, ba sa cin karo. Da haka dai da Allah ya ce kada ku kashe kawunanku, wannan tana hani, tana hanawa musulmi an yaqtula nafsahu. Jumla tana hanawa musulmi ya kashe kansa a karon farko. Kowa ya san illar kisan kai. Manzo Allah ce duk wanda ya kashe kansa Da wani makami, to zai tashi ranar gobe kiyama yana azabtar da shi kansa da wannan makamin har tashin alkiyama. Sannan idan kuma alkiyama ta tsaya, zai dawwama a cikin wuta. In mutum ya sha guba, to ranar zai ta shan gubar nan. In daɓa wa kansa wuka ne, to zai tashi yana ta daɓa wa kansa wuka har tashin kiyama. Kuma alkiyama tana tsaya, ya wuce wuta. Shi babban laifi ne mutum ya ce zai kashe kansa. Yanzu 'yan fina-finai na Najeriya nan da 'yan Indiya duk sun ɓata mata. Mace da ka ɓata mata rai, sai ta ce za ta kashe kanta. Akwai wanda na yi magana da su fiye da mutum 10, wanda wai matarsu tana musu barazana za ta kashe kanta. In dai har ya matsa mata kawai ya ɓata mata rai, ita za ta kashe kanta. A ina suke ganin wannan? A fina-finan Najeriya. Wannan fina-finan duk fim suka yi bai karewa sai wata ta kashe kanta ko ta yi barazana za ta kashe kanta. Ko fina-finan Indiya, har wasu sun kai ga matakin suna kashe kan nasu cikin musulmi. Sun kai wannan matakin cikin musulmi, ga mace ta je ta faɗa rijiya, ko ga mace ta sha guba ta kashe kanta, wai saboda miji ko saboda saurayi ko saboda kaza ko saboda kaza ko saboda iyayenta sun bata mata rai. Uƙubar kisan kai, kashe kai, ba ƙanƙanuwar uƙuba bace ba. To kaga ayar tana hani game da ka kashe kanka da kanka, sannan kuma tana hani game da kashe waninka, shi ma babban laifi ne kashe wani. Sannan kuma tana hani game da aikata ayyukan sabo da cin dukiyar mutane ba bisa ka'ida ba, wanda shi ma yana kai mutane zuwa ga hallaka, tamkar kisan kai ne. Sai ya zama a cikin wannan doka da Allah ya kafa mana, wala taqtulu anfusakum, wato Allah subhanahu wataala ya kafa mana dokar cewa kada ku kashe kawunanku, akwai tausayawar Ubangiji a cikin wannan. Ubangiji yana tausaya mana ne a matsayinsa na wanda ya fi ɗan adam ko kuma wanda ya fi uwa tausayin ɗanta, wanda ya fi tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Shi yasa ya hana mu kashe kawunan. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Wajen hanin sai ya hana, sai ya gabatar da hani game da cin dukiya ta hanyar ɓanna akan hani game da kisan kai, tare da cewa kisan kai ya fi cin dukiya ta hanyar ɓanna haɗari. Amma me yasa aka fara gabatar da cin dukiya ta hanyar ɓanna, sannan daga baya aka biyo baya da maganan kisan kai? Suka ce don a yi ishara zuwa ga tadarruji a wajen hanin. An bi hanin ne mataki-mataki, aka fara da mataki na ƙasa, sannan mataki mafi tsanani. Sannan kuma suka ce cin dukiya ta hanyar ɓanna shi ya fi sauƙi kuma ya fi yawan faruwa fiye da kashe kai. To sai aka ambaci wanda ya fi yawan faruwa kuma ya fi sauƙin faruwa, sannan daga baya aka ambaci na biyun wanda shine kisan kai. Allah ya ce inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance game da ku mai jin kai ne, mai tausayi ne. Jumla ce ta'liliya, ta'lil ne na abin da ya gabata, cin dukiyar mutum, dukiyar juna ta hanyar banna da kuma kashe kai ko kashe wani. Allah ya hana saboda mai tausayi ne game da bayansa. Yana daga cikin rahamar Ubangiji game da bayansa, ya haramta musu cin dukiyar junansu ta hanyar banna, ya hana musu cin dukiyoyinsu ta hanyar banna, ya hana su kashe junansu da sauran abubuwa irin wannan. Daga cikin abin da yake nuna rahamar Ubangiji zuwa ga bayansa, ya hana su kashe junansu kamar yadda ya hana su ci dukiyansu ta hanyar banna. Duk wannan yana bayyana rahamar Ubangiji. Allah ya ce inna Allah kana bikum, Allah ya kasance game da ku, ana nufin ku muminai, domin ayar ta faro da ya ayyuhal ladina amanu. Inna Allah kana bikum, Allah ya kasance game da ku, ku muminai, rahima, mai jin kai ne. Domin a Qur'ani babu inda Allah ya jingina rahamarsa zuwa ga kafiri. Duk inda Allah ya sifata kansa da rahama, da wannan rahamar baya jingina ta zuwa ga kafirai. Rahamar da Allah yake sifatuwa da ita a cikin Alkur'ani yana ambatanta, wato yana ambatanta ne zuwa ga masu imani, ko dai ya ambace ta ala sabilil umum, ko kuma ya ambace ta ala sabilil khusus bil mu'minin, ko ya ambace ta ala sabilil umum daga Mamman lafazi, ko kuma ya ambace ta in zai keɓance to sai dai ya keɓance masu imani. Amma Allah bai taɓa keɓance kafirai da rahama ba. Yasa inna Allah kana bikum a nan sai a fassara bikum ayyuhal mu'minun, Allah ya kasance game da ku ya ku masu imani, rahima, mai jinƙai ne. Sai zanto wannan ayar mai daraja asali ne mai girma game da cin, wato game da haramcin cin dukiyoyi ta hanyar ɓanna, asali ne mai girma game da haramcin kisan kai da kuma kashe juna. Shi yasa manzo Allah ya akkada wannan a cikin hadisin nan na huɗuba da yayi a Hajjatul Wada, a inda yake cewa inna dima'akum wa amwalakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Manzon Allah yake cewa lalle jinainayinku da dukiyoyinku haramun ne a tsakaninku, ka hurmati yawmikum hadha, kamar haramcin wannan yinin naku na ranar sallah, fi shahrikum hadha, a wannan wata naku wanda ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, watan Zulhijja, fi baladikum hadha, a wannan gari naku na Makka wanda shi ma guri ne mai alfarma. To haka jininku da dukiyoyinku suke haramun a tsakaninku. Haka cin dukiyar juna ko cin dukiyar ɗan uwanka ta hanyar ɓanna ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. To balantana kuma a kai ga laifin da ya fi sa girma, ko kuma laifin da yake mafi girma a musulunci, wanda shine kisan kai ko kashe kai, laifi ne mai girma. Allah subhanahu wataala ya hana, ya ce wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allah yasira. Duk wanda ya aikata haka bisa zalunci, bisa ta'addanci da zalunci, to da sannu za mu shigar da shi wuta, kuma yin hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Fashin baki da ƙarin bayani akan wannan ayar zai zo a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.